بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, a daidai wannan lokaci, a wannan safiya mai albarka ta ranar Lahadi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau a 12 ga watan Rabi'ul Awwal, watan uku kenan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 9 Septemba miladiyar shekara ta 2024, kuma shekarar musulunci shekara 1446. A ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram na Alhafiz Ahmad bin Ali bin Ahmad bin Muhammad ibn Hajar al-Asqalani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka, masallacin lafiya. Fatar Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya ƙara mana fahimta, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Kamar da kuka sani, muna littafi mai magana akan haddodi daban-daban, haddi daban-daban. Mun ji haddi na shan giya, na zina, har yanzu muna cikin haddi na sata. Satin da ya gabata mun yi karatu hadisai daban-daban waɗanda suke magana akan hukunce-hukuncen sata daban-daban da sharuɗa da suke aka ginda ya shari'a ta saka na wanda ya sata a gutsure mashi hannu. Sannan idan ba a cika wannan sharuɗa ba, muka ji ta'aziri ake yi, tsawatarwa ake yi. Wannan kuma yana ƙarƙashin kulawa da iko na mai mulki ko alƙali ko kuma shugaba. Shi alƙali dama shugaba ke wakilta shi. To ba mu gama wannan babi ba, da iko Allah ƙila yau za mu gama wannan babin na babin sata. Hadisai na ganin huɗu suka rage muna. Fatar Allah ya sa mu dace. To hadisi na huɗu kenan zuwa ƙarshen babi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يتشي وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يغرم السارق إذا أقيم عليه الحد. رواه النسائي وبين أنه منقطع، وقال أبو حاتم هو منكر. Wannan hadisi wanda Imam Ibn Hajar ya kawo a wannan littafin, shi da kanshi ya faɗi cewa wannan hadisi munkar ne, kuma munkar yana cikin a nau'i na hadisi da'if. Kun ga kenan in hadisi da'if ne ba a aiki da shi sai idan da wasu sharuɗa ake aiki da hadisi da'ifi. To wannan kamar da malamai suka ce bai cika wannan sharuɗa ba. Amma min babin ilimi za mu karanta wannan hadisi da cewa sai da'ifi ne. Malamai suka ce akwai illa aƙalla biyu da suka sa hadisi ne ya zama da'ifi. Na farko, wanda ya rawaito wannan hadisi sunan shi Miswar. Miswar ibn Ibrahim bin Abdurrahman ibn Auf. Jika ne ga Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban nan wanda yana cikin asharatul mubashshirun bil janna. Yana cikin masu kuɗi na sahabbai. To shi wannan Miswar Bai haɗu da, kun gane, bai haɗu da kakan shi ba. To sai ya ruwaito daga kakan shi, inda ma wani ne tsakaninsu, kun gane ko, wanda shi ya ji ya ruwaito daga wani wanda ya ji daga kakan shi Abdurrahman, sai a ce wannan yana da ya isnadin wannan hadisi ya wato bai da disconnection. Dama me ake ce ma hadisi ingantacce? Shine alhadisu sahih huwa al-musnad al-muttasil rawahu ad-dabit an dabit misluhu ila muntahahu min ghairi shuzuzin wala illa. Hadisi kafin ya zama ingantacce sahih sai ya zama wanda ya ruwaito shi wannan rijalus sanad, waton yana da harda, yana da kaifin harda. Sannan bayan kaifin harda, al'adil ya zama adili ne, fiƙa ne. Shi ma wanda ya rawaito da shi yana da wannan siffa, shi ma wanda ya rawaito da shi har zuwa ƙarshen sanad, har zuwa sanadi, har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? A nan sai muka fahimci akwai sharaɗi uku. Na farko, dole ya zama yana isnadin shi ya cika daga wannan sai wannan sai wannan. Kada wani ya ruwaito da wanda bai gani ba, ko ba su haɗu da shi ba, ko bai yi karatu wajen shi ba. Kuma ya kasance adili, kun ji na biyu. Sannan na uku, ya kasance yana da harda. Sai na huɗu, sharaɗi na biyu, ya zama wannan hadisi bai da shuzuz, bai saba ma abin nan, wato bai da shuzuz, bai da illa, bai saba ma wasu hadisai waɗanda suke ingantattu ba, ko aya ko hadisi. Kai bai saba ma principle na shari'a ba. Idan aka auna shi akan wasu hadisai ya hau daidai, bai yi ci karo da wasu hadisai ba ko aya ta hadisi. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ashe hadisi ingantacce kafin ya zama ingantacce sai an aza shi akan ma'auni criteria waɗannan guda biyar. In ya hau sannan a ce. To wannan yana da illa biyu. Na ɗaya, Almiswar bin Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf bai haɗu da kakan shi ba Abdurrahman bin Auf. Direct ya ce daga Abdurrahman bin Auf. Don haka wannan hadisi al-munqati ake kiran shi. Don haka munqati yana cikin anwa'ul hadith dha'if na gehen sanadi. Na biyu, wannan hadisi idan muka karanta shi za ku ga ya saba ma sauran ƙa'idodi na shari'a. Don haka kenan wannan hadisi yana da illa biyu, gefen isnadi da gefen me, da gefen matani. Haka hadisi ne da'ifi. Za mu karanta shi mun babu ilimi. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaghramu as-sariqu, barawo baya biyan abin da ya sata idza uqima alaihi al-hadd, idan aka zartar da hukunci na haddi a kai. Imam Nasa'i ya rawaito shi amma ya ce munqati ne kamar da muka ambata. Abu Hatim shi ma ya ce munkar ne. Kun gane ko? Ehen. To don haka wannan hadisi in hadisi munkar shine yarwihi abin nan da'if wa yukhalifu awsaqu minhu, shine da'ifi ya ruwaito wanda ba siƙa ba, ya saba mu kuma ruwaya ta siƙa. Wannan hadisi cewa idan ɓarawo aka tsayar mashi haddi baya biya. Kun ga principle ɗin da ya saba mana shari'a, kamar da muka sani idan mutum ya sata haƙoƙi biyu ne suke a kan. Wasu malamai suka ce uku. Na farko hakkin Allah, ya saba ma Allah, Allah ya ce kada shi sata, ya sata. Na biyu hakkin wanda ya yawa sata. Sannan na uku shine ya yi breaching ɗin security na ƙasa, ya sa mutane cikin tension da tsoro. To idan aka tsaidan mashi haddi, wannan an ɗauke hukuncin Allah. Saura hukuncin mi? Wanda ya wasata mai kaya. Shi kuma wanda ya wasata hakkin shi ne, Allah bai yafe maka hakkin wani. Don haka sai ya maidan mashi hakkin shi. Kun gane ko? Sai ya maidan mashi hakkin shi. Don haka wannan a zartar da hakki nan Da wannan hadisin ya kawo ya saba ma general principle na shari'a wanda Allah ke cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku da ɓanna. Kaga a ce shikenan an tsaidan mutum haddi, shikenan hakkin ka ya tafi, wannan bai ba. To ya saba mu da wasu abin nan hadisai, irin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alal yadi ma akhadhat hatta tu'addihi. Hannu, idan hannun mutum ya ɗauki wani abu, wannan hakkin yana nan akan mutumin da ya ɗauki abin nan sai lokacin da ya maida shi. Akwai hadisin da yake cewa baya halatta, la yahillu malu imri'in muslimin illa bi qibati min nafsi, baya halatta a ci dukiyar mutum musulmi sai da daɗin rayuwar shi. To kaga wannan duk ba da daɗin rayuwar shi ba ne. Don haka haddi baya hallala maka hakkin wani. Don haka akan wannan malamai a abin da suka yi ittifaki, dukkan malaman nan na mazhabobin nan guda huɗu, Ahlus sunna, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila, shine sun yi ittifaki akan idan an ka zartar mashi haƙƙi, amma ga haddi, ga abin da ya sata bai ɓata ba, ga shi an gan shi, to wajibi ne a maidan mashi da mai shi, a maidan ma mai shi da wannan haƙƙi. Ina saɓani yake? In abin ya talafa, ya halaka. Kun gane ko? Don haka Hanafiya, mazhaba ta farko, suka ce idan abin nan ya halaka, asfa an zartan mashi haddi, baya biya, based on wannan hadisi, wanda wannan hadisi da ya inganta, kun ga hujja ce mai ƙarfi. Amma tunda bai inganta ba, ba za mu aiki da shi ba ko? To su sun yi aiki da wannan hadisin zaton su cewa ya inganta, akan shi suka zartar da hukunci na cewa idan dai abin da ɓarawo ya sata, as far as an zartar mishi da hukunci, baya biya. Yanzu sauran mazhaba nawa? Saura uku, ba huɗu ba ne? Sai mazhabar Imamu Malik suka ce ko da ya an ya halaka, in dai mai kuɗi ne yana da damar da ya maida wannan, to wajibi ne a nemi ya maida. Amma in talaka ne, shikenan a bar shi, hukunci ya haushi shi kuma shi wancan ma shi ma sai ya haƙuri. Saboda wani dalili, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kun je ra'ayin Malikiya ko? Don haka Malikiya, wannan mazhaba da muke bi a wannan ƙasa, majority, idan ɓarawo ya yi sata aka zartar mashi da hukunci, in abin yana nan da ya sata a karɓa, in baya nan shi nan za a duba ɓarawon nan mai kuɗi ne ko talaka. In mai kuɗi ne, lalle sai ya biya, in baya da kuɗi shi kenan. Sai mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Imam Ahmad, Hanabila, suka ce sawa'an mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne, lalle zai biya. Kuma wannan shi ya fi dacewa da nassosi da muka ambata na shari'a. Alal yadi ma akhazat hatta tu'addihi, la yahillu malu imri'in muslimin illa bi tibatin min nafsihi, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Duka waɗannan nassosi da zahirinsu suna ƙarfafar da dalilin Shafi'awa da Hanabila na cewa whether yana da ko bai da, lalle no mata hau hakkin wani, abin wani bai zama naka. Kun gane ko jama'a ko? Abin wani bai zama naka. Yanzu a ɗauka, yanzu jama'a kuna da labarin akwai wanda suka taya a gutsure musu hannu su zama musakai don su tafi Saudiya su kama bara. Ana samun haka. To yanzu ya kake gani irin wannan? Ka san dai duk wanda za a gutsura mu hannu, ka san talaka ne ko? Zai tafi neman kuɗi ko? Wani abu ne na business sai buɗa ko? To yanzu idan aka ce an tabbatar da wannan talaka ne, ya shiga gidan wani, ya gano inda kuɗin shi suke, naira biliyan 10 ya kwashe, ya ɓoye, ina suke? An kai ta duka, an kai ta duk wani abin da aka ce babu. Za mu gutsure maka hannu ba? Ya ce a gutsure. An ka gutsure. Bayan an gutsure, an ka ce to wala talaka ne, don haka kai dai kaddara ta hauka.
Ya kake gani? To kaga in muka duba dalili na Shafi'awa, Shafi'iyya da Hanabila ya fi zama daidai da shari'a. Kun gane ko jama'a ko? To don shi ne wannan hadisi muka ce malamai suka ce bai inganta ba, ya saba ma general principle na shari'a, sannan kuma cikin isnadin shi akwai rauni. Kun gane ko jama'a ko? Shi ne a jiya karatunmu na bera ga ganin Imamu Shaukani cikin Nailul Awtar ya tsananta ƙwarai ga maganar isnadi. Wani lokaci shi dai mutum ya fi son kawai a bashi raba-raba ne dai hadisi ya ce, a'a, kafin hadisin nan mu fara aiki da shi ya kamata mu ga ta hanyar da ya zo, da inda ya inganta da inda bai inganta ba, da lafazin da inganta da wanda bai inganta ba, da yadda ake da wannan hadisi kafin mu kai ga fiqhun shi. Kun gane ko jama'a ko? Don yanzu da malamai ba su yi mana aiki akan wannan hadisi ba, kawai za mu ɗauki wannan hukunci. Kun ga kuma wannan hukunci ya saba ma shari'a. Haka ne? Don haka ashe sanin hadisi ya inganta ko ya inganta ba yana da matuƙar muhimmanci. Allah ya samu dace. Mu je hadisi na gaba. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam annahu su'ila an at-tamri al-mu'allaq فقال من أصاب فيه من ذي الحاجة غير متخذ خبنة فلا شيء عليه، ومن خرج بشيء منه فعليه الغرامة والعقوبة، ومن خرج بشيء منه بعد أن يؤويه الجرين فبلغ ثمن المجن فعليه القطع. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce gangariya wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Nasa'i shi ma ya rawaito wannan hadisi, Al-Hakim a cikin littafin shi Al-Mustadrak shi ma ya rawaito wannan hadisi. Muna ji ko jama'a ko? To me wannan hadisi ke cewa? Daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara mashi yarda. Wannan Abdullahi yana ɗaya daga cikin abadila ta sahabbai, ɗaya daga cikin zaratan sahabbai masu matsakaitan shekaru matasa, amma suna da hadisai kuma suna da fiqh. Allah ya ƙara mashi yarda shi Abdullahi da shi da mahaifin shi Amr ibn al-As dukkan su sahabbai. Yake cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me ke faruwa ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da dabino wanda yake al-mu'allaq, wanda yake can rataye akan bishiyar dabino tukuna ba a tsinko shi ba. Kun gane ko? Faqala, sai Annabi ya ce man asaba fi fihi, duk wanda ya ɗiba ya ci ga bakin shi min zilhaja, ga masu buƙata, kana da buƙata ka ci dabino, kaga dabino kana wucewa, ka wuce gonar dabino ba ka wuce ka an ɗiba ka ci buƙatar bakinka, gayar muttakhidin hubna, mutum bai kwasa ya ƙulle ko ya saka aljihu ba. Hubna shine mutum ya wato ya ƙumshe abu kamar yadda mata ke yi, shine ake ce ma hubna. Irin riga, ba ina nufin wai suna wannan ɗabi'a ba. Kusan mata musamman tsofaffi na ɗauko abin da jelar zanin su ƙulle ko goro ko kuɗi, to mutum bai ɗauka ba ya ƙulle, wato ya yi guzurin shi ko aljihu ko me, misali ne aka ba da. To fala shi alai, babu komi gare shi. Kun ji na ɗaya? Na biyu, wa man kharaja bi shay'in minhu, shi kuma wanda ya ci yayi guzuri ya tafi, fa alaihi garama, zai biya. In an ka kama shi, mai gona kama shi, lalle sai ya biya wannan. Wal uqubatu, sannan za a yi mashi uquba. Nan kun ga ba a ce wal haddu ba. Uquba da za a yi mashi idan mai mulki ya ji za aka kai shi ga hukuma, za a yi mashi ta'aziri, a ladabtar da shi. Kun gane? Kun ji kashi na biyu ko? Na uku, wa man kharaja bi shay'in minhu ba'da an yu'iyahu al-jarin, shi kuma wanda ya shiga a cikin rumbu na dabino wajen da ake aje shi ya ɗobo, Bayan an gama aikin shi, yanzu ba gona yake ba, an sare shi, an tsinko shi, yanzu an kai shi inda ake ajiye shi domin ya bushe. Kun gane, ya fita daga lubiya ya zama dabino. Sannan fa balaga samanal mijan, aka ƙiyasta, aka ga abin da ya ɗauka a cikin rumbun dabino ɗin nan ya kai ƙimar a waton hular kwano. Nan ta ce almijan ne hular kwano da ake sawa domin kare wajen jihadi, wajen yaƙi, domin ta kare mutum makami. Kun gane ko? To idan aka auna ta kai rubu'u dinar, ta kai dirhami 3. Dan ita wannan mijan ɗin ga wancan lokaci abin nan dirhami 3 take, shine rubu'u dinar a wancan lokaci. To fa alaihi qatu, za a mi a nan za a yanke mashi hannu. Me muka fahimta ga wannan hadisi? Ashe sata nan cikin hikima ta shari'a sai aka bambanta yanayi na sata har gida uku. Saboda ita wannan shari'a tana dacewa da ɗan adam wanda Allah Maɗaukakin sarki shine mai shari'a, shi kuma ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir, shine wanda ya halicci ɗan adam, ya san kuma manual na tafiyar da rayuwar shi, kuma shi ya san gaibi, shi ya san sata, abin da ake ce sata da dalilin da mutum ya ɗauki abu da niyya. Don haka kada a wa ko ka komi wanda ba naka ba bugu ɗaya, cinikin goro, a'a, a tsaya a tantance, a bambanta. Mun gane ko jama'a ko? Na ɗai shine irin abin da al'ada ta gudana. Al'ada ta gudana, ko mai shi ya san baka ya sani baya cewa komi, kai gaban shi ma kana iya ka tsinko bai ji komai ba. Yanzu kamar irin abin nan da ake idan mutum ya tafi sayan gyaɗa, kun gane ko? Amma wasu har da ƙeta fa, musamman irin wannan abin nan, sai ka gani mutum, na ga su wasu yanzu da abubuwa suka canza, har gari ake abin nan. Mutum yana nawa kwano wannan yake, sai shi hambuɗa, shi hambuɗe gari, su koma wannan kai wannan yana da tsami, ya koma can. Kai ga aƙalla dai kayan shi zagayo, eh, yanzu ruwa ɗaya yake buƙata. Na san a ɗan yara irin wannan zogale, in gane ko, irin waɗannan nau'ukan su, mala sai ka san rama, to ka san tafasa, to masha Allah. To irin su zogale, su tafasa, irin waɗannan abubuwa su za ka ga yara an tafi wajen da aka cire. In na ba mu wannan mu je ina ke yana zafi, ita ta sani ina ai ba yau da abin, amma dai saboda yaro yaro ne sai ta bashi. Sai ga yaro kuma yaro da wauta da an bashi sai ya sa cikin kwanon shi ya koma can shi ma washi wayo ne gare shi. To irin wannan abin da al'ada ta gudana a kai, mutane ba su abin da za ka ɗiba ka in tsinko ka baya da komi. Yanzu kana wucewa bayan gidan mutum sai mangwaro ya abin nan ka cire ka tsinka ka sha ko gaban mai shi kana, in dai akwai al'ada. Dan shi ne ita al'ada da yawa mun ta magana tana da taminin a shari'a ne matsayin wannan. Yanzu ko a nan wannan ƙasar ce, al'adu da yawa waɗanda suke na arewacin mutanen ƙasar nan suna da yawa bambanci da na kudanci. Kun gane ko jama'a ko? Akwai abin da ana iya maka haƙuri a kudanci, a arewaci wanda kudanci ba za a yi maka ba. It's normal nan. Kun gane ko? Amma can ba normal ba ne. To don haka a nan za a duba al'ada. Ga al'adan mutane a wancan lokaci Larabawa, dan kana wucewa ka ga dabino ko wani abin nan ƙiyasi a kan dabinon da Annabi ya faɗa, ko mangwaro ko wani kayan itace akan ice, in dai dan ka tsinko abin da za ka sha ka wuce ya burge ka kana kan hanya, babu komai akan shi kuma ba sata ba ce. Haƙƙul aini ake ce mai, haƙƙin ido. Kun gane? Amma fa malamai sun sa sharaɗi, idan mai shi ya gindaya wasu abubuwa, ƙila ya killace shi, ko kuma ya saka ƙila buhu kamar irin ayaba, ayaba ce ya saka buhu Kun gane? Ya nuna dai bai son a ɗiba, abubuwan da ke nuna bai son a ɗiba. To in ka duba nan ya tashi daga mataki na farko ya tafi mataki. Don haka sai a duba yanayin da ya duba aka saka wannan. Wasu suka ce ma idan aka yi katanga, to amma dai almuhim ko da akwai katanga, idan ya faɗo bayan katangar, sannan kuma mai shi ba zai ji komai, wannan ba komai. Ina ga katangar ba dan hannu ne kada a ci ba yake. Kun gane wannan jama'a ko? Kuma ga al'ada manoma ba su da ruwa. Dan shi ne ma ake son mutane kada 'yan kasuwa su riƙa zuwa gonakai suna saye abinci, haramun ne. A bari 'yan manoma su zo kasuwa su saida. Saboda shi noma yana da albarka, ya ci ya 'yan musamman maƙwabtan shi. Kun gane ko? Dabbobi su ci. Yes, su ne dabbobin da dabbobi da tsuntsaye, kowa ya ce amfana. Sannan a da a zo kasuwa a samu sauƙi. Noma yana da albarka ƙwarin gaske. To kaga ga al'ada wannan ba su ruwa shi. To sai na biyu, shi kuma wanda mutum zai ci ya yi guzuri. Kun gane? Ya ci ya yi guzuri, to wannan an hana shi. Wannan ba haƙƙul aini ba ne, ba haƙƙin ido ba ne. Kaga wannan ita ta shigo ciki da dogon guri. Kun gane ko? Da handama. Don haka a nan mutum ya ci kuma ya ɗiba, to a nan me yasa ko da ya kai hajji ba za a yanke mashi hannu? Malamai suka ce saboda ana kula da hirzi. Yan hadisai suna cikin waɗanda suka nuna a kula da hirzi. Me ake ce ma hirzi? Shi zama in safe place. A gona ko inda ake wucewa, irin gonaki na dabino abin nan ba cika sa musu katanga ba da ni. Haka su iyaka dai za a yi alama ta cewa nan daga nan zuwa nan gona ta ce. To kun ga ba cikin hirzi ba ne. Don haka duk abin da mutum ya ɗauka ba cikin hirzi ba, ba a yanke mashi hannu. Haka wannan matakin na biyu, mutum ya ci ya yi guzuri, ko da an kama shi, ko da ya kai rubu'u dinar, ya kai dinari 3, ya kai abin nan dirhami 3, ba za a yanke mashi hannu ba. Saboda me? Saboda it's not in safe place. Shine muka karanta satin da gabata in ba manta ba. Hirzi ya danganta da kowane nau'in kowace dukiya da kuma asset da kuma tsaron da shi mai ƙasar shugaba yabba jama'a. In shugaba ya ba da security a ƙasa, to mutane suna jin they are safe. Don haka a nan ƙasar misali akwai lokacin da misali a kuɗi ka sanya su cikin jaka ka tafi da su mina ne, ko ka kai su ƙila ba sai ka musu ajiya mai tsanani ba, ana iya ɗauka wani hirzi. Amma yayin da ƙasa ta lalace babu security, dole sai ka ɓoye, ka ƙara ɓoyewa. In kai wannan sai a yi considering ɗin shi a matsayin hirzi. Don haka wajen determining ɗin abin da ake ce ma hirzi, safe place, kuɗi ko dukiya tana ka aje ta in safe place, na farko a duba nature ta wannan dukiya. Ka aje ta irin yadda ake aje wannan dukiya. Na biyu, al'adar mutanen garin. Na uku, security da mutanen garin suke da shi. To duk sai an yi determine sannan za a gano ka ɗauki dukiyar nan, ya ɗauki dukiyar nan cikin hirzi ko bai ɗauka ba. To don haka duk wanda ya ɗauki abu a gona haka a buɗe, ko da ya kai rubu dinar, ba za a yanke mashi hannu ba saboda bai cikin hirzi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka mi idan sharuɗan a yanke ma mutum hannu ba su cika ba, me za a yi mashi? Abinda za a yi mashi sai a yi mashi uquba, uquba ta aziri, tsawatarwa. Wannan kuma discretion ne na alƙali. Sai na uku, wanda ya ɗauko dukiya a cikin hirzi, shine yanzu hirzi na dabino da kayan abinci shine a kai shi me a rumbu. To kaga duk wanda ya buɗe rufewa ko rumbu na abinci ya je ya ɗauko shi a safe place, ko ba haka ba? To idan ya kai kwatankwacin, an ka yi ƙiyasi ya kai kwatankwacin abin da wannan rubu dinar, za a yanka mashi.
To haka shari'a tana da hikima ƙwarar gaske. Har wa yau akwai dalilan da ke malamai suka ake dubawa wajen yanka hannu. Yanzu idan mutum ya saci dukiya a lokacin yunwa, ba wa irin wannan kuma yunwa ba. Kun gane ko? Yunwa za a akwai yunwar da lallai ta kai wadda lallai an tabbatar da in bai yi sata na mai ci abinci mutuwa zai yi. Amma don ya rasa, kun gane, yana iya zuwa ya yi noma, yana zuwa ya ga aiki, yadda ya saci kuɗin, ya saci dukiyar mutane, to tsakanin da Allah sata ce. Don haka yunwa ta haƙiƙani babu yadda zai yi, lalle mutuwa zai yi. Wannan ya halatta. Dan shi ne wannan yana cikin abubuwa jama'a waɗanda malamai suke taka tsantsan wajen ba da fatawarsu. Waɗanda ba wai haka ake buɗe fatawarsu kawai ga fili ba, sai irin yanzu ne mun samu ka zo karatu ka ji. Amma a public a faɗi wannan fatawa ba zai yi ba, saboda wani da ya ji an ce yunwa tana halatta sata, a shi kenan. Don haka da ya ji cikin shi ya fara abin da ya sassaɓe kawai sai ya sata, ce ai ta halatta. Shi ne da yawa jama'a, wallahi yana da kyau ɗaliban ilimi su kula me ake faɗi a public da abin da ba a abin nan. Sai ga mutum bai kama bakin shi, bai ma yi zurfin karatu ba, bai sa abin nan ba, kawai dai shi aje a buga hannun shi, aje a buga bakin shi. Sai shi da wani sahabi yake faɗa ce wallahi da duk abin da na sani ina faɗar shi, ya ce da kila ma sai an yanka ni. Saboda wani abu na ilimi ne. An akwai saddu zari'a waɗanda ba blocking the chance wanda mutane ba su san kima ba, wani saboda son rai kawai. Tunda an ce kaza halal ne, sawa'an ya cika sharuɗan nan, what is the abin nan circumstances behind a yi legislation ɗin nan a tabbatar da wannan meye shi, amma shi bai duba kawai ya halatta. Mun sha faɗa, wani da ya je ya karanta hadisi a Bulugul Maram, ila yanzu ma ya karanta shi a Bulugul Maram, an rubuta shi shekara 1000 da wani abu, ya ji kawai ana sallah takalmi, yanzu sai ya zo ya sallah ne takalmi a cikin masallaci kansa. Ya ji mamu ya halatta abin mamu, ba maza ba shi bace, bai san abin da ya sa ba. Don haka zai iya ma tsaya da ya ga an yi kusan ƙare sallah ya kama tsaya a hankali a hankali don mutane su ƙare sallah ya zo ya bi su. Ya bi wani in ka ce a kai kika ta ne ka ya kunyatar da kai embarrassing ka haka, ana yin haka. Irin waɗannan abubuwa, issue na haɗa sallah da an kai abusing a wannan garin na Abuja. Duka abubuwa ne waɗanda ya kamata masu ilmi su tantance, ba wai a ji abu ga bakinka ba, mai shari'a ta ce, sallan nan da take ita ce imaduddin, ginshiƙin addini, a ce mutane suna sakaci gare ta. Wani malami a Kano, Malam Nasir Yahaya, babban malami da yake cewa wala a ƙaddara sharuɗan ma sun cika na a haɗa sallah baka haɗa ba, a shari'a baka da laifi, sannan malamai gaba ɗaya sun tafi akan cewa kada ka haɗa ɗin ma yafi. Amma an yi abusing abin nan wani da lokaci ya don haka kaga akwai abubuwan da jahilai bai ma kamata su sani ba, a fagen ilimi ya kamata ka san wannan. To yanzu da an buɗe wannan ƙofa ta sata cewa abin irin wannan yanayin da muke ciki, to da za ka gani wasu legitimately za su kama sata. Sai ake gaya min wani gari sata ta yawaita, wala jiya jiya da mita ɗin nan, mita ta wuta fa, ina mamaki fa ta da shi mita ta wuta, wai akwai abin da suke ake cirewa kuma ita ma yanzu kun ji wata musiba. Haka mutum ya san ya riƙa sa mita shi cikin bedroom nashi, saboda akwai abin da suke cirewa wanda shi kuma kamar da ka san ana sata indomie na mota, shi ma yanzu an samu ga mita da windo windo suna ta bugewa saboda tabbas akwai yunwa. To kaga an ka buɗe ƙofa ta cewa Umar ɗan Khattabi an kawo wani ɓarawo a yanka mashi hannu, ya ce bai yanka mashi hannu saboda ana cikin terrible situation na yunwa. Kun gane?
Lalle bai yanka mashi hannu ba saboda wannan yanayi na yunwa, amma wace irin yunwa? Kun gane ko? Yunwa babu ɗin. Haka ya kamata mu kula da hikimomi, maqasid na shari'a, hikima ta shari'a, dalilin da wisdom behind legislation. Wasu ba su duba wannan wisdom da kuma abubuwan da suke lead zuwa ga wannan wanda yake daina ƙarƙashin hikima. Fatar Allah ya ƙara mana fahimta a cikin addini, cire mana son rai ga zartar da hukunci na shari'a. Don haka mun ji waɗannan dalilan da ke sa yanka hannu, da kuma in akwai dalilai waɗanda ba su, in akwai su ba a yanka hannu. Mun ji cewa matan mutum ma in ta mashi sata da ɗan shi duk ba a yanka hannu, saboda shi dukiyarka is not safe gare ka. Ma'aikacin gwamnati ba a yanka mashi hannu, saboda me? Saboda an ba shi access to wannan dukiyar. Amma kada ku manta mun ce akwai ta'aziri, wanda ta'aziri yana kai har zuwa ga kisa. Haka ne? Allah ya sa mu dace. To mu je hadisi na gaba. Wa an Safwan ibn Umayya radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lamma amara bi qat'i alladhi saraqa rida'ahu fashafa'a fihi alla kana dhalika qabla an ta'tiyani bih, akhrajahu Ahmad wal arba'a wa sahahahu Ibn al-Jarud wal Hakim. Wannan hadisi wanda Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo a ƙarshen wannan ƙarshe-ƙarshen babin na haddin sata, yake cewa daga Safwan ibn Umayya, wani sahabi ne, yana cikin manyan-manyan Qurayshawa, ya karɓi musulunci a fatuhu Makka, kun gane ko? Kuma ya halarci yaƙuƙuka da wanda suka zo daga baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan da aka je yaƙin Hunain ya bashi dukiya mai yawa, yana cikin mu'allafatu qulubuhum, saboda yana cikin manyan Qurayshawa, yana ƙara jawo hankalinsu. Kun gane ko jama'a ko? Amma da baya kautata musuluncin shi, musuluncin shi yayi ƙarfi ƙwaran gaske. To shi wannan Sufyan ibn Umayya, Allah ya ƙara mashi yarda, aka ce lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru kafin hadisi, yake malam ya dan gutsuro mana wani part na hadisi. Yana kwance ne a masallaci, wasu sun ce masallacin Makka, wata riwaya ta zo akan masallacin Madina. Kun gane ko? A harami kenan, shine riwaya ta farko. Wata riwaya aka ce a abin nan a masallacin Madina. Akwai ma riwaya ta uku wadda ta ce a Bataha. To wannan baya da matsala, kuma bai mai da wannan hadisi muttaribi, saboda ko a ina ne dai it's not an issue. Kun gane? Inda issue yake da a ce cikin hadisin ne abin da muke aka samu saɓani, amma ina ne ya kwanta wannan ba issue ba ne. Yana kwance mayafin shi, kun gane ko? Saboda kun ga babba ne, yana cikin manyan larabawa. Sai ya dunkule mayafin shi, sai ya yi abin nan rida ɗin shi, sorry, abin da ake sa akan riga. Kun sa akwai izar da idar da izar na sama kenan. Sai ya dunkule shi, sai ya fito da shi. Ka san mai son abin kafi ka dubara, balle barawo haka suke, kamar suna da wani sirri. Yawa barayi ba su da sirri, ba su da wani asiri. Iyawa ne, ƙwarewa ne, komai ai akwai ƙwararre. Sai ya samu sa'a ya cire mayafin ne ya tafi da shi. To mayafin ya kai ƙima, kamar da malamai suka ce ya kai ƙima mai tsada ne, ya kai rubu dinar. Kun gane? Ya danganta da lokaci zuwa lokaci. To da aka kama shi ɓarawon, sai aka kawo shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi wannan Safwan ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ai tunda dai lalle wannan ya kai, kuma sharadi shine ya kai rubu dinar. Kuma ya cika sharadi saboda ai mayafinka ka ba shi security saboda azin kana ji ko ina kan kanka. Don haka a ji a yanka mashi hannu. Tunda ya kai. Sai shi Safwan ibn Umayya ya ce ya Rasulullah, ban kawo shi ba don a yanka mashi, dan dai a tsawace shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to dan me ba ku yi wannan ba kafin ku zo waje na? Dan me in son ka kai a dokan mashi kada a yanka mashi hannu, ku yi satilin ɗin kanku can. Amma once aka kawo ma hukuma, Ita hukuma tana kiyaye hakkin Allah da hakkin mutane. To kai ka sarayar da hakkinka, to amma hakkin Allah ba ka iya sarayar da shi. Kamar da kai ma hakkin Allah hakkinka ne. Kun gane bambancin? Ita hukuma tana kare hakkin Allah da hakkin mutane. In kai mutum kace ka yafe naka, to ita hukuma ba za ta yadda ba. Dan shi ne wannan concept akwai ɗan abin nan nashi ko a namu English common law ɗin nan. Abin nan criminal cases dama ce, right ne na hukuma. It's not civil case. Kun gane ko? Hukuma take da ‘yancin ta ɗaga ƙara. Don haka kai a criminal case ɗin hukuma ta san da shi, ko ka ce ka yafe, tana cewa ita bata yafe ba. Mutum ne ya shiga gidanka ya sata, ka ce ka yafe mashi, it's a criminal offense. To ko da ka yafe, hukuma tana cewa ita bata yafe ba. Inda bambanci kawai yake da na shari'a shine hukuma nan ƙiri da muzu sai ta ce ba ta da interest. Kana ji kana gani wani ya cuce ka, sai a ce criminal offense ne, kuma hukuma take da hukuncin ta yi abin nan prosecution, kuma ba ta yi ba. Sai dai in lauyoyi su ma sun shiga nan sun fita nan, suka yi ƙoƙari suka sa hukuncin, suka shigo ta gehen civil, sai suka yi ƙara. Amma ba kowane case suke yin wannan ba. Wannan processes ne na kotu. To almuhim nan sai nuna muna ashe ana samun abin nan kaya wanda zai iya tun wancan lokaci akwai kaya masu tsada wanda zai iya kai rubu dinar haddin sata. Kamar yanzu shaddodin nan namu, ba wai nawa ba, ni kamar da irin wannan shadda. Kun gane ko? Wa'innan shaddodin da mutane ke sakawa a nan. Sai wani tsohon dila ke gaya mai da daddare na shaddodin nan da ake saidawa. To yanzu kamar irin wannan shaddodin masu tsada. Ka gane ko? A ce yanzu sun kai irin wannan tsadar. Mutum ya saci wannan kayan kuma a cikin hirzi, sai a yanka masa. Balma yana ganin ba a rasa lesi na mace wanda zai iya kai wannan kuɗi. Ana samu ko ba a samu, jama'a? Musamman irin da da kaya ba su da yawa kuma sun fi tsada. Saboda da kaya wahala gare shi, da hannu ake yi. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu irin wannan hula sannan da suke cewa da da mace take ta yi sati 3 ta ɗinka ta ni. Yanzu da 'yan China suke shigowa, yanzu a yini ɗaya sai mashin ɗin ɗan China sai maka 100. In ke ce sati 3 kike yi, ke ce sai 30,000, sai 40,000, ce a kawo 10,000. Dan shi ba wata wahala. Kun gane ko? To almuhim, to ashe ana ƙiyasta duk abin da aka sata, za a abin nan nashi ƙiyasta shi da rubu dinar. In ya kai, shi ke. In bai kai ba kuma ba za a yanka hannu ba, sai dai awa mutum uku ba. Kun gane ko jama'a ko? Na biyu, ya nuna mana ashe hukunci kuna iya settling ɗin idan mutum ya yi laifi, kada a kai ma hukuma, ku tsaya a yi settling ɗin shi, a ɗan tsawace shi. Mun gani ko ga abin da ya shafi zina. Idan an kama mutum, in so samu ne, an fi son an rufa mashi asiri. An fi son me? To kun ga duk irin waɗannan abubuwa ga abin nan ba abubuwa ne da ake buɗewa mutum, kun gane ko? An fi son a rufa mashi asiri, amma ina ne za a rufa mashi asiri? Malamai suka ce ga mai zina, idan inda ake rufa mashi asiri, idan aka san ba ɗabi'a shi bace, ƙaddara ce ta rayuwa. Kun gane ko? Akwai wasu abubuwa da suka yi leading, kila akwai temptation ciki, akwai me, akwai me, akwai me. Amma in ya zama tataccen mazinaci ne, wal iyazu billah, shi kan baya halatta a ba mashi asiri. A bari a zartar mashi hukunci, ya zama kafallahu almu'minina alqital, a san an rabu da shi. Haka shi ma mai sata, in ya zama satan nan aka duba aka ga mutumin kirki ne, ƙaddara ce, to wannan kai ma wanda zaka kai shi, kai ma kana jin kunya. Ki kai, wane ne ɗin nan fa? To a rufa mashi asiri yafi. Amma in tataccen ɓarawo ne, kasurgumin ɓarawo, to shi kan wannan a ɗauka al'amarin shi ga hukuma shi ne yafi dacewa.
Kun gane jama'a ko? Ashe kenan ana dubawa wani ne yayi sata. Kuma da kasan da yawa waɗanda idan mutum yayi wani laifi ana ɗaga mashi ƙafa ko gefen tsawatarwa saɓanin in wani ne. Hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqilu zawil hay'ati asaratu, ku yafe ma, ku kauda ido waɗanda suke da kima, waɗanda suke da daraja. Idan mutum yayi tuntuɓe, kauda ido. Ba duk wanda yayi abin nan ba. Yanzu wanda ya zama bai da mutunci, ya zama yana ci ma kowa mutunci, bai ɗaya da wanda ya kame kanshi bai ci ma mutane mutunci. In yayi wani kuskure, yadda za a approach ne shi. Kun gane ko jama'a ko? To ita ma sata, wanda ba a san shi da sata ba, kaddara ta iza shi, bai ɗaya da kasurgumin ɓarawo. Don haka shi wannan a kai shi kawai a yanka mashi. Allah ya samu dace. To sai hadisi na ƙarshe ko? Wa an Jabir radiyallahu anhu قال جيء بسارق إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال اقتلوه، فقالوا إنما سرق يا رسول الله، قال اقطعوه فقطع. ثم جيء به الثانية فقال اقتلوه فذكر مثله، ثم جيء به الثالثة فذكر مثله، ثم جيء به الرابعة كذلك، ثم جيء به الخامسة فقال اقتلوه. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i a dukkan sun rawaito shi, sai da Imam Nasa'i ya ce wannan munkar, hadisi ne munkar. Munkar shine wanda za'ifi cikin rijal sanad ya ruwaito kuma ya saba ma awsaqu min. Sannan wa akhraja min hadisi Ibn Hatib, irin ya fitar daga shi imamun Nasa'i ya fitar da wannan daga hadisin Ibn Khatib, ba daga hadisin Jabir ba. Kun gane ko? Imam Shafi'i ya ce kisa a nan, okay, sai ga mataki na biyar. Me ya hadisin ke cewa? Kamar da muka ce wannan hadisi shi ma da'ifi ne. Kun ga kenan yau karatukan mun samu hadisi da'ifi biyu, sahihi biyu, ko ba haka ba? Mun buɗa da da'ifi, mun rufe da da'ifi, za mu rufe da da'ifi. Biyu na tsakiya su ne ingantattu. Abin da yake cewa daga Jabir, Allah shi kara mashi yarda, yake cewa an zo da ɓarawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ku kashe shi. Sai suka ce Annabi ya yi sata, ya ce eh, to ku yanke mashi hannu. Sai aka yanke mashi hannu. Aka zo da shi na biyu, Annabi ce a kashe shi. A based on wannan hadisi. Sai ya ambaci wannan. Haka na uku, still dai Annabi ya ce a kashe shi. Aka zo na huɗu, har na biyar dai. Kun ga wannan ƙasar gomin ɓarawo ne. To malamai suka ce a nan duk da cewa hadisin bai inganta ba, a ƙaddara ma hadisin ya inganta da wasu nusus. Idan ɓarawo ya zama ya zo na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har aka kai na biyar bai bar sata ba, kashe shi za a yi. Inda za a yanke hannun dama, in ya sake a yanke ƙafa da a hagu, in ya sake a yanke hannun hagu, in ya sake a yanke ƙafar dama. Ala khilafin ko? Kun ga har sau huɗu kenan. Kuma duk bai zama izina gare shi ba, to na biyar kashe shi za a yi. Kamar lokacin suna zaƙi wasu ɓarayi, kuna jin gambuna haƙi ko? Shi wani ɓarawo duk an yanke mashi hannu, ko da kafin ma lokacin su ne, shi ɓarayi ma idan za a sata yanzu taɓo shi aka yi akan abin nan, akan kafaɗa, da an zo sai a je wajen ƙofa kawai a goga shi, sai ƙofa ta buɗe a shiga, sai a aje shi, an gama sata a koma sabo shi a wuce. Kun ga wannan sai kashe shi ya kamata yi. Kun gane ko? Shi iyas masdaki na an yanke mashi hannu bai bari ba, duk hannuwan baya da hannu ko ɗaya, sai dai a sako shi. Yanzu sai dai a goga shi ya buɗe ƙofa. To don haka duk da cewa wannan kisa, ina ne kisa yake bai halatta ba, shine kisa na farko, a'a, sata ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Shine nan hadisin ya saba ma general principle. Kun gane? Saboda Allah madaukakin sarki ya gaya mana wasariqu wasariqatu faqata'u aydihuma. Kun ga wannan shine hukunci, ya saba ma aya ƙarara, don haka wannan hadisi ya samu illa. Amma sata ta ƙarshe na biyar, idan mutum ya yi sata, shi kan wannan za a yanka masa.
Kashe shi za a yi. Ta biyar. Kun gane ko jama'a ko? Kuma kada ku manta mun ce shi ta'aziri yana kai har zuwa ga kisa. Har yau idan ɓarawo ya zama ƙasar gumi wanda aka idan ko an yanka mashi hannu bai abin nan, za a yi aje shi. Kamar da idan aka kawo mutum ana tuhumar shi, za a iya kai shi a aje shi har a ga alamun ya tuba. Wannan dai kenan jama'a abin da ya sauƙaƙa ga wannan babi na babin haddin sata. Mun ji hukunce-hukuncenta, mun ji dalilan da ke sa a yi wannan. Fatar Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare dangin mu, ya tsare al'ummar musulunci da wannan mummunar ɗabi'a. Wannan hali da ake ciki, Allah ka kawo mana agaji da ɗauki. Allah ka sa mu dace, abin da muka karanta Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai ya Ubangiji ka shafe su duka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.